To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi tsarin zaɓe ba abu ne ake yin sa rana ɗaya ba. Farkon tsarin zaɓe dai shine yin rijistar zaɓe. Daga yin rijistar zaɓe kuma sannan a je a karɓi katin zaɓen. To alhamdulillah, mu dai mun yi ta ƙoƙari mu wayar da mutane kai, kuma cikin ikon Allah mutane da yawa sun fita sun yi rijista kuma an karɓi katin. To kamar da kace, wancan zaɓen kuma sai muka ga yawan ƙuri'un da muke da su ba su shigo ba. To shi zaɓe yana da kafofi da yawa. Wanda muka fi gani dai shine a rashin kuɗi. A don an yi zaɓen wancan, wato mutane ba kuɗi a hannunsu. To saboda haka ya sa mutane ba su fito zaɓen ba. To kuma alhamdulillah, a wannan tsakani kuma kamar da ka sani, ita babbar kotun Najeriya ta yi hukunci akan cewa ci gaba da karɓar tsohon kuɗi har sai zuwa ƙarshen Disamba na wannan shekara. To muna ga dai alama wannan ya yi aiki, da mutane su samu ɗan kuɗin da za su hau babur ko su shiga mota su je su yi zaɓe. To daga abin da muke gani da gaskiya an samu ci gaba sosai. Sai dai mai Allah godiya. Mutane sun fito sosai kuwa. To gaskiya abun sha'awa ne. Domin kamar ke ta faɗa, farkonsa dai dama shine jan hankalin mutane. Wasu mu mun shiga gidajen rediyo mun yi ta sanarwa cewa da an zo zaɓe kada a yi fitina. Kuma muna faɗan cewa mu da muke ga muna da nasara ba ma son a yi rikici. Tun muna yara muna cewa spoilers game. In ga mutum ya ƙoƙari ya ɓata abu, to bai da nasara ne. Mai nasara baya rigima. To kuma alhamdulillah gashi mutane sun ji wannan wa'azi da muke ta yi musu, kuma sun fito kuma sun yi zaɓe yadda ya kamata. Ana samun 'yan ƙananan gurare da waɗansu za su zo su tada fitina a gurin. Yanzu ɗazu nan na je Kadime, shi kuma kawai malamin zaɓen ne kawai ya zo tattara katunan mutane, kawai layin ya rikice, aka tada fitina. Amma garin muka je da DPO da sauransu, mun kwantar wa mutane hankali, wasu aka ci gaba da zaɓen a kamar yadda ake son sa. Kuma akwai gurare da dama da muka samu rahotannin ɓacin zaɓen, amma dai alhamdulillah tun daga waya ta zamani ba wuya in mun ji abin da ake yi na rashin gaskiya mu faɗa, a je a duba a gyara. Gaskiya zaɓen ya yi kyau ƙwarai. To kamar yadda ka sani, shi duk abin da za ka yi a rayuwa sai da tsaro. In ba tsaro sai ka ga tsirran marasa gaskiya su zo su tada fitina a gurin. To kuma kamar yadda ka sani, duk tsari ne ake da ana training na mutane, da su kansu 'yan security ɗin, da su kansu malaman zaɓen, da su kansu 'yan siyasar ma. Mu dai nan mun yi ta training programs yadda za a koya musu yadda za su yi aikin zaɓen. To kuma alhamdulillah kowa ya gane abin da zai yi. Kuma kamar da yake sha, tunda yanzu ga waya ta zamani, ba wuya a yi waya, in wata matsala ta taso a zo a gyara abin da ya kamata a gyara. Alhamdulillah abubuwa sun yi kyau. Kullum muna cewa ba za ka yi nasara ba sai wani ya faɗi. To kai da ka yi nasara ba kowa ka fi ba. Kar mutum ya manta da wannan, Allah ne kawai ya maka ni'ima. To an gane wannan ba za a yi rigima ba, ba za a yi fitina ba. Dan mun za samu labarin gurma sai a kashe-kashe ma a garin murnar. Ka san zolaya ba ta da daɗi. To kai da ka ci kar ka yi zolaya. Ka tuna cewa Allah ne ya baka, ba ƙarfinka ba ne. Kuma duk dabararka, in Allah bai baka ba, ba za ka samu ba. In an san haka to ba za a yi rigima ba insha Allah. To shiga takara kashi biyu ce. Na farko ana shiga takara a primary election, zaɓen farko. Kaga mu nan duk mun tsaya takarar neman gwamna. Amma da Allah ya ba mu, mun san Allah ne bai ga dama ba. Ba rigima, sai a taru a ɗinke. Saboda haka muka zauna aka yi zaɓe aka gama, muka yi wa wanda ya ci zaɓe fatan alheri. Wannan shine abin da ya kamata ana yi. To yanzu ma kuma an zo secondary election, wato zaɓe kashi na biyu. To shi ɗin ma haka ne, wanda ya rasa da wanda ya samu sai a haɗu kuma. Ai ƙasa za a gyara. Saboda haka ba za a yi rigima ba, ba za a ɓata ba, sai a taru mu yi aiki tare a gyara ƙasa. Ai wannan dai shine abin da za a gaya wa mutane. Kowa ya san cewa Allah ne yake bayarwa. Dan ka ci kar ka yi zolai wani har zuwa yi fitina. Ya zauna lafiya. To jan hankalin dai shine a tabbatar da gaskiya a tsakaninmu da riƙe amana. Harkar zaɓe takan zo da matsaloli da yawa saboda mutane ba su da amana. Ya kamata abin da aka sa a hannun kowa ya riƙe amana da aka sa masa. In kai jami'in tsaro ne, ka tsaya ka tsare aikinka. In kai wakilin zaɓe ne, ka tsaya ka tsare aikinka. In ana haka, ƙasa sai ta zauna lafiya. Alhamdulillah ana samun ci gaba.
Aka ga da sai kaga ana ta rigingimu da yawa gurin zaɓen. Ko ma zuwa kawo ƙuri'un da babu su, a ta rubuce-rubucen ƙarya. Don alhamdulillah ga wannan BVAS ɗin, ba ma za ka yi zaɓen ba sai ta ɗau hotonka, ta ganka. To ka ga ashe mutane sun gamsu da cewa abin da suke zaɓa shi ake yi. Daga nan a tantance ƙuri'u har a kai ga lokacin za a faɗi result. To kaga an samu tsafta a zaɓen, kuma kullum ana gyarawa. To inda za a samu haka, to zaɓe kuma zai ci gaba da yin kyau, kuma za a samu zaman lafiya tsakanin mutane, za a samu kuma aminci a tsakanin mutane. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa Najeriya ta ci gaba, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Dukkanin fitinu da suke damu Allah ya kawar mana da su. Ƙasar mu tana da wato abin da ake cewa prosperity, alamun za ta iya ci gaba a duniya. Kawai wannan matsaloli suke damun mu, su ma muna kallon kamar sa mana ake yi. In ana kula abin da muke karatawa da abin da muke gani, arzikin Najeriya yana da yawa. Wasu suna gama yin haka din ma, yin fitinin ma wato dan a takushe mu ne. Amma kuma cin wallahi Najeriya kuma kullum ci gaba take. Abin baya tasiri. Su Boko Haram din da su abubuwan da ake ɗin nan duk gashi nan an sha kansu. To muna fatan nan gaba ƙasa za ta ƙara ci gaba, a samu arziki, a samu zama lafiya.